Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar ƙasar ba ta fargaban matakan da shugaban Amurka Donald Trump ke ɗauka na ƙaƙaba haraji, wanda tuni duniya ta fara ganin tasirinsu bayan haddasa na ga tattalin arzikin tarin ƙasashe. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
A cewar shugaba Bola Tinubu na Najeriya, kuɗaɗen da ƙasar ke samu a ɓangaren da ba na man fetur ba kaɗai sun isa su riƙe ta daga ƙalubalantar duk wasu haraji da Amurkan ka iya lafta mata. Tun bayan hawan karagar mulki, shugaba Trump na Amurka ya gabatar da sabbin harajin kasuwanci da suka barkita hada-hadar ƙasashe da dama, ciki har da Najeriya. Lamarin da Bola Tinubu ke cewa san ba zai yi wa ƙasar illa kamar yadda ake hasashe ba, domin kuwa suna da tarin ɓangarorin da za su kange su daga ganin tasirin harajin. Yayin jawabin sa gaban wata ƙungiyar 'yan siyasa ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Nasarawa Tanko Almakura, Tinubu ya ce Najeriya ta tattara kuɗaɗen shigar da take samu na shekarar 2024 tun gabanin cikar wa'adi. Haka zalika abin ya tafi a bana, domin tun a watan Agusta ta kammala tattara kuɗaɗen da ta tsara za ta tattara a nan gaba. Kalaman na Tinubu na matsayin martani kan kiran da Trump ke ci gaba da nanatawa wajen ganin ƙasashe masu arzikin man fetur sun ƙara yawan man da suke fitarwa kasuwannin duniya da nufin karya farashinsa.
Babbar ƙungiyar 'yan kabilar Ibo ta Ohanaeze ta yi maraba da hukuncin da kotun Finland ta yankewa Samun Ekpa da ke fuskantar, wato da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra. Wannan hukunci ya sanya wasu na ganin cewa an ɗauko hanyar samar da zaman lafiya a shiyar kudu maso gabashin ƙasar. A cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban ƙungiyar Mazi Okechukwu ya sanya wa hannu, da ya bawa gwamnatin Najeriya a ƙoƙarin da take yi wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin nasu. Duk dai daga Najeriya, mutane da dama ne suka dogara da kasuwar gwanjo domin sayan tufafi, wataƙila sakamakon tsadar kaya ko kuma saboda ingancin da tsaffin tufafin ke da su. Murtala Adamu na ɗauke da cigaban labarin.
Wannan kayan ana kawo su daga ƙasashe irin su China, Ingila. Wani ɗan kasuwar ya shaida min irin yadda mutane suke sha'awar kalar kayan.
Gwanjo kaya ne da kowa ke iya amfani da shi. Muna samun abokan cinikayya daga manyan ofisoshi da sauran manyan ma'aikatan gwamnati saboda akwai sauƙin farashi.
Na yi kicibis da wani da ya zo siyan gwanjo, kuma ya faɗa min dalilinsa na zaɓar gwanjo fiye da kayan da ake ɗinkawa a nan gida Najeriya.
Gwanjo yana daɗewa ina amfani da shi, kuma wani dalili da ya sa nake son gwanjo shine farashinsa na da sauƙi sosai, don haka mu marasa ƙarfi mun fi son gwanjo kan wanda ake sayarwa a manyan shago.
Abdulkarim Yusuf tela ne, ya koka ta yadda kasuwar su ta ja baya.
Yanayin rayuwa ya canja. To wani akan ya je ya sai yadi ya kai wurin tela, ya gwammace ya je ya sai yadin gwanjo a dan gyara mishi. Yanzu ma haka ka zo ka same ni ma gyaran nake yanzu haka.
Dr. Abiodun John, masanin tattalin arziki, na cewa dole sai an daina tunanin fifita kayan ƙasashen waje akan na Najeriya idan har ana son kasuwar gida ta bunƙasa.
Ya jawo illa babba ga masana'antun ƙasar nan. An wanke mana tunaninmu ga cewa duk wani abu na ƙasar nan ba shi da inganci, kuma duk abin da ya zo daga waje, ko ta yaya rashin amfanin shi, muna daraja shi.
Najeriya an santa da kamfanoni da suke kera abubuwa da dama daga arewaci har kudancin ƙasar, amma da yawa daga cikinsu sun daina aiki. Murtala Adamu Kalaba, RFI.
Wasu majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewar a ƙarshen watan Yulin wannan shekarar hukumomin Burkina Faso sun kama shugaban wata ƙungiya mai zaman kanta da ƙasar Faransa, wato a Wagadugu, babban birnin ƙasar, bisa zarginsa da leƙen asiri. Majiyoyin tsaron da kamfanin dillancin labaran AFP ya tuntuɓa sun zargi, wato sun ce an zargi Bafaranshen ne da ke aiki a matsayin shugaban ƙungiyar INSO da laifin leƙen asiri a ƙasar ta yammacin Afirka. Ruwa ya yi tsami tsakanin Faransa da Burkina Faso da ta yi wa mulkin mallaka ne tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Satumbar shekarar 2022. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. A Botswana, wato masana'antun samar da lu'u-lu'u, wadda ita ce jigon tattalin arzikin ƙasar, na fuskantar matsalar wanzuwa sakamakon yawaitar lu'u-lu'un da ake samarwa a ɗakin binciken kimiyya.
Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Bangaren samar da lu'ulu'u na Botswana na fuskantar barazana a halin da ake ciki, duba da yadda lu'ulu'un da ake samarwa a ɗakin binciken kimiyya suka mamaye kashi 20 na kasuwarsa. A shekarar 2025, kamfanin Debswana, wanda shi ne ke kan gaba a samar da lu'ulu'u a Botswana, ya rage yawan lu'ulu'un da ya hasashen samarwa da kashi 40, inda zai riƙa samar da curin dunƙulen lu'ulu'u miliyan 15 daga miliyan 25 daga shekarar 2023. Ga ƙasar Botswana, inda lu'ulu'un ke samar da kashi 25 na ilahirin kuɗaɗen shiga na ƙasar da kuma kashi 75 na kuɗaɗen musayar ƙasashen waje, ɓullar kwaikwayon lu'ulu'u na da mummunan tasiri ga tattalin arzikinta. Wannan lu'ulu'un da ake samarwa daga ɗakunan binciken kimiyya, wanda bambance shi daga na ainihin na da matuƙar wahala kuma ake sayarwa da arha, ya sauya tsarin tunanin akasarin masu amfani da shi, musamman ma matasan cikin su. Wannan lamari ya tilasta wa Botswana yin tagumi don nazari kan yadda za ta kauce wa fadawa kududdufin talauci wanda kogwanin linkaya ba zai so ya kusance shi ba.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi gargaɗin cewa za a samu ƙaruwar yara sama da miliyan 6 da za su ƙauracewa makarantu a ƙasashen yankin yammaci da kuma tsakiyar Afirka. Wannan kuwa sakamakon rashin samun tallafin kuɗaɗe daga ƙasashen duniya. Kamfanin Almansur na ƙasar Qatar ya bayyana aniyarsa ta zuba jarin dala Amurka biliyan 21 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, ƙasar da Doha ke shiga tsakani don kawo ƙarshen rikicin da aka shafa shekaru ana yi tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan M23 a gabashin ƙasar. A wata sanarwa da Firaministan ƙasar ta fitar, ta ce Qatar za ta zuba jari ne a ɓangaren noma da ma'adinai da magunguna da dai sauransu. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar China ta gabatar da wasu sabbin makamai da ta ƙera domin tunkarar duk wata barazana da ke iya tasowa. Domin sanin tasirin gabatar da irin waɗannan kayan yaƙi a bainar jama'a, Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mai sharhi kan siyasar duniya, ya mana tsokaci a kai.
Abin da ke faruwa shine cewa idan ba mu manta ba, shugaba Trump a lokacin da ƙasar Amerika ta kai shekara 250 a duniya, kuma shi ma ya daidai da ranar haihuwar shi, watan July 4, a wajen wata 2 da suka wuce, su ma ƙasar Amerika sun irin wannan abin. A lokacin Amerika ta gwada abubuwan da take da shi. So kaga yanzu ƙasar China kuma ita ma ta zo ta gwada duk irin makaman da take da shi, har ya zaƙe wanda ake tunani ma take da shi. Misali, har zaka je shugaba zai na cewa in dai ƙasa ce a nan duniya, ba inda makamansu ba za su iya kaiwa ba. To kaga Amerika ya kamata ta gane cewa ƙasar China a shirye take, ba wai irin yadda suke ma ƙasar Iran ba, ko take faɗa ma ƙasashen Larabawa, ko kuma take neman ta cika shishigewa tana ba da gudunmawa a wajen yaƙi da ake yi da Ukraine. It means ƙasar China kusan ma tana son ta kan kankan da ƙasar Amerika wajen ƙera makamai. A baya bayan za mu iya ganin cewa majority of ƙasashe kayan yaƙin China suke saya saboda suna da sauƙi kuma suna da inganci.
Abdulhakim Garba Funtuwa kenan. Akalla mutane 15 ne suka mutu yayin da wasu 18 suka jikkata a jiya Laraba a lokacin da wani ɗan ƙaramin jirgin ƙasa da ke kewayawa a birnin Lisbon na ƙasar Portugal ya yi haɗari bayan kaucewa layin dogo, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatan agajin gaggawa ta shaidawa manema labarai. Hukumomin ƙasar ba su bayyana sunayen waɗanda haɗarin ya rutsa da su ko kuma ƙasashen da suka fito ba, amma sun ce akwai wasu 'yan ƙasashen waje da suka mutu su wato, sannan kuma wasu mutane biyar suka samu munanan raunuka. Shi dai wannan ƙaramin jirgin mai kama da mota ya shahara ga masu yawon buɗe ido, kuma yana ɗaya daga cikin alamomin da ake yi wa birnin da shi inkiya da shi. Shugabannin Turai da na Ukraine za su gana, wato za su tattauna da Donald Trump ta waya a bayan taron da za su gudanar a yau a birnin Paris na ƙasar Faransa, wanda zai mai da hankali kan tabbatar da tsaron Kiev bayan kawo ƙarshen yakinta da Rasha. Taken labarin wasanni kenan, ga kuma Abdulkadir Haladu Kiyawa ya sake dawowa. Barka da safiya.
To Kamis, barka da hantsi.
Na.
Yayin da aka rufe cinikayyar 'yan wasa a Turai a daren ranar Litinin ɗin da ta gabata, wato 'yan wasan Najeriya na daga cikin taurarin ƙwallon ƙafa da suka tsallake ko dai akan yarjejeniyar dindindin ko kuma yarjejeniyar aro.
Wadda hakan ke nuna tasirin ƙasar a wasan ƙwallon ƙafa a matakin duniya. Daga cikin 'yan wasan Super Eagles ɗin da aka kulle yarjejeniya da su akwai Samuel Chukwueze wanda ya koma Fulham daga AC Milan a matsayin aro. Sai kuma Chrisantus Uche wanda ya koma Crystal Palace daga Getafe a matsayin aro shi ma. Yayin da Tolu Arokodare tuni ya koma ƙungiyar Wolverhampton Wanderers daga ƙungiyar Genk. Rahotanni daga wato ƙungiyar na nuni da cewa ta biya fam miliyan 24, kwatankwacin wato euro miliyan 27 kenan, kafin daga ɗan wasan ya koma a ranar 1 ga wannan watan da muke ciki. Wato akwai ɗan wasa Kelechi Iheanacho da ya koma Celtic da kuma wato ɗan wasa Victor Boniface wanda shi ma ya komawa da Bremen. Idan muka koma ɓangaren tennis kuwa, ɗan wasan tennis lamba ɗaya a duniya Jannik Sinner ya samu wato nasarar tsallakawa zuwa wasan kusa da na ƙarshe na gasar US Open, inda za su kara da ɗan wasa Felix Auger Aliassime. Wato zakaran gasar ɗan Italiya ya samu nasarar tsallaka matakin ne bayan da ya doke ɗan ƙasarsu wato Lorenzo Musetti da ci 6-1, 6-4, 6-2 a wasan da suka fafata a daren jiya Laraba, wanda hakan ya ba shi damar wato tsallakawa zuwa wasan kusa da na ƙarshe wato na gasar ta US Open karo biyar kenan a jere. To idan muka koma ɓangaren mata duka dai a gasar ta US Open, a karan farko cikin shekaru 5 'yar wasan tennis Naomi Osaka ta samu tikitin zuwa ita ma wasan kusa da na ƙarshe na gasar US Open bayan doke Karolina Muchova a wasan da suka fafata ita ma a daren jiya Laraba. A 'yar ƙasar ta Japan Osaka ta samu nasara ne a kan wato Carolina da ci 6-4, 7-6 cikin ƙasa da sa'o'i 2 a filin wasan da aka barje gumin. Wato zakarar ta US Open har sau biyu Osaka yanzu haka za ta fuskanci Amanda Anisimova wadda ita ce ta takwas a duniya a wasan kusa da na ƙarshe da za a buga a yau Alhamis, kuma za ta shiga wannan wasa ne cike da ƙwarin gwiwa. Osaka mai shekaru 27 ta ce a lokacin hutunta daga wasan na tennis ta yi mafarkin komawa matakin wato fitattun 'yan wasan tennis na duniya, wadda za mu ci gaba da zuba ido domin ganin yadda za ta haska a gasar ta yau.
Kasan Hassan Alhassan Suleja shi ma ina ga wasan tennis za mu mai da shi domin ya riƙa rage nauyin
Me yasa ba za ka mai da shi cikin su shago ba?
Eh to ko a kasan Nura yana can, shi dama ya ƙware wajen dambe. Amma shi zaren da yake ɗaurawa bakin zare yake ɗaurawa.
Ɗan gura ma da ne kenan. To Kamis, a yau Alhamis ne za a dawo wasannin neman tikitin halartar gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Wasannin da za a fafata a yau ɗin a nahiyar Afirka sun haɗa da wasa tsakanin wato ƙasar Gini Bissau da Saliyo, sai kuma wasa tsakanin Angola da Libya.
To muna godiya Abdulkadir Haladu Kiyawa.
To madalla.